Assalamu alaikum al'umma, sauƙi daga Allah, ga maganin gargajiya gidan Ladiyar Fara da ke zaune garin Kaya. A garzayo domin a samu maganin cututtuka da dama. In dai ka zo, insha Allahu Allah zai kawo waraka. Cututtuka kowane iri, in Allah ya yarda, in dai ka zo gidan Ladiyar Fara za ka samu maganin cutarka da yarda Allah. Allah ya ba mu ikon zuwa, amin summa amin. Da mai maganin gargajiya Ladiyar Fara. Sunan Allah sarki na kaligi. Wanda ya kira dukkan arziki. Ya taimake ni domin in ware tsaki. Domin in waƙe mai maganin gargajiya. Sauƙi ya sauka cikin garin Kaya. Ɗan uwa, ku zo ga magani na gaskiya. Domin sauƙi ya sauka a garin Kaya.
Na gajiya. Ya gajiya aiki? Ya unguwar taku? Madalla. To me ke tafe da ku?
Malama Ladi, wani abokinmu ne bai da lafiya.
Na'am.
To shine aka ba mu labarin kina ba da magunguna da yawa.
Kala kala.
To shine muka yi tattaki daga gari mai nisa muka zo domin mu karɓar mu dan uwanmu magani.
Alhamdulillah.
To mun zo ci dai, mun zo kuma gashi na ga magungunan da yawa.
To yanzu nan wani ya maku hanya ko labari kuka ji?
Mu labari muka ji.
Mu mun ji labari ne.
To larura kamar wace iriya ce?
Ciwon sanyi ne ke damun shi.
Alhamdulillah. Me fitar da farin ruwa ko na kumburin ciki ne haka?
Na kumburin jikin shi ya kumbura.
Ya kumbura ko? Na'am.
To ani ni na ga magungunan kala kala ne, to nan.
Ai shi ne ni na
Eh, to wa'innan ai magunguna ne kala-kala, amma ya danganta da larurar da mutum ya zo da ita, za mu iya fahimtar abin da ya kawo shi sai mu bashi maganinta. Amma nan ba aya na kan waɗannan magunguna da kuke ta shan mamaki. Kila dai duk gurin masu maganin gargajiya da kuke zuwa ba ku taɓa tarar da magunguna haka barkatai matsa matsa ba.
A gaskiya.
A gaskiya ne.
To yau da kuka gani shine abin ya ba ku mamaki, ni kuma zan zauna in ba ku labari. Kaga wannan na gaban ka maganin tsari ne. Tsautsayi sai dai gaban ka ko bayan ka, insha Allah. Ka fahimta? To wannan da muna ne yana magance shi. Insha Allah.
Shi kuma wannan maganin fa?
Yawwa, hayaki ne mai neman kasuwa haka da jama'a, in kana uzurrukan jama'a haka zaka iya baka, sai mai maka bayani yadda zaka yi amfani da shi.
Shi kuma wannan tukunyar maganin fa?
Yawwa, to shi kuma wannan ka gani na maganin jarirai ne masu kukan ciwon cibiya in suna fama da ita. Za mu iya ba uwarsa sai ta dafa. Tana ba shi.
Ga kuma wani kulli a gefe.
Yawwa, to shi kuma wannan kullun kaga shi ne ciwon nan na uban dawaki wanda yake fito ma mutane ana cewa ciwon fata. To inda ciwo a fata yake na baka wannan ka sha ka shafa, to Allah da an waraka. Da alfarman sa ne.
Yawwa, to ga wata wani ice nan shi ba wannan ba dai.
In mutum na fama da ciwon amai, tashin zuciya, ka gane ko? To in muka ba wa mutum wannan, insha Allah za a samu waraka. Kaga duk nan Najeriya ma ba irin wannan icen kwata kwata. Kaf. Eh, sai dai mu da yake muna da hanyoyi kala kala. Yawwa, muna tare da maguzawa da gwarawa haka suna ƙara mana fahimta. In baka sa girman kanka ba, ka gane ko, duk zaka ƙaru da su, mu kuma mu zo mu ƙaru da ku jama'a.
Ga wani an yi jamun a gabana ma dai.
Baka san ko meye ba.
Ban san komai ba, kuma yana da kyau abin bayani.
Eh, to nan kuma wani bawan Allah ne shi ma maganin yake bada, ya zo neman ƙarin ci gaba a gare ni. To shine nan na har haɗa mashi wannan. Yanzu kai wannan kwalba ɗaya ta kafi ne. Ka fahimta? Duk iya tsanibancin mutum ƙarya shi ya ce ya shiga kwalba ya ɗinkin laya, ka gani ko? To rafa ne shi ya shiga cikin kwalban ya ɗinka. Ka fahimta? Ko da wanda zai iya ɗinka wannan laya cikin kwalba? Ai mutum bai iyawa sai rafa ne. To alhamdulillah.
Mun gode ma.
Barka annabi.
Sun ce
Allah ya sa ma kila rabo ne dai ya kawo ku.
An ce mutum bai baya bata.
To ai da yara ke fama da ita, sai mata ɓangaren laruran mara haka da neman haihuwa da mugun mafarki, iska na jinna haka dai duk ba kalar da bana badawa. To shi yasa kuka ga waɗannan magunguna haka kala kala. Wanda in muka jarrabta muka ga nasara bata ci ba, muna iya tura mutum asibiti. Kaji. Eh, tabbas.
Wallahi mu labarin ki muka ji.
To shi yasa.
Ya ga wanda ya ba mu labari ya gwada yayi ya san matar shi ya gwada yayi.
To na kuma gode. To
Allah ya ba da an samu waraka.
To alhamdulillah.
To shi ne mu ma yana da kyau mu je mu karɓa mu dan uwan mu Wannan magani. To kuma gashi dai mun zo mun ga magungunan da yawa.
Eh, alhamdulillah.
Ko za a iya mana bayani game da magungunan nan?
Eh, zan iya maku bayani ɗaya bayan ɗaya. Nan duk wanda ka nuna na san kalan maganin.
Shi wannan ga shi dai ba kaya ba dai, ga shi kai kai dai.
Yawwa.
Wannan ko za a mana bayani akan
Ana sai ka sha ma kanka, ba wani ka ba ya sha ba. Kai ka sha ma kanka.
Ok, Jakan nan za su ɗauke kuwa?
Ai je cikin nan. Yanzu dai babban matsala da dai cuta ɗaya muka zo da ita.
Yawwa.
To ni ma dai akwai abin da na ɓoye ne gaskiya kamata in fito fili.
To A to ka gani, shi ma babban matsala ne.
Wallahi basir na damuna. Eh, ba ai babban kuwa.
Ai ba a goyon ciwo, tallansa ake yi har a samu maganin sa.
To da za a taimaka min ko ni a ban maganin basir ɗin nan.
Akwai na basir nan gurin da ka gani, duk na basir ne kala kala, saboda yanayin basir ka san kamu yake kala kala, ko baka gane ba? Akwai mai tsiro yana hana zama, akwai mai sa kumburin ciki, akwai mai
Ai ciki na ya yanda ka san mai ciki.
Ai ni kana nan gurin.
To kaga maganin Ga ya can, kaga ya can a sama shine maganin.
Gobara da zuwa na kusa wata.
Wancan nan shi ma-
Yawwa, ga yanan ciki ya kumbura. To kana sha za ka dinga fitsari da albarka.
Na warke.
Yawwa. Sai zai kuma taimaka maka har larurar malaria inda ita a jikinka.
Wallahi In ciki na kumbura yanda ka san na mai ciki.
Ana sha ji sata. To haka dama kaga shi yasa aka
Ai kaga da ka warke ka daina.
Wannan ma.
Maganin da muka ansa labari aka ba mu. Kuma muna da yaƙini.
To.
Insha Allah.
Insha Allah za mu je.
To.
Wai ban tambaye ki ba, akwai abu da ma da ban tambaye ki ba.
Yi kamar?
Ban sani ba ko kina ba da namba waya.
Ina ba da lambar waya.
Ko za ki iya ba mu namba waya ki ga mai buƙata?
Sosai ko me sai hana, tunda in kun ji daɗin wanda za ku turo dole sai ku ba shi San da zuwa shi ga
Yawwa, za mu ba shi lambar waya. Wannan ita ce namba waya 09 091 24326030.
Eh, ita ce To.
Ita ce wannan namba da ya Shikenan.
Ita ce, ita ce lambar ta. Insha Allah.
Ciwon ido akwai maganin gargajiya.
Ya mai maganin gargajiya lafiyar fara.
Kansa akwai maganin gargajiya.
Ya mai maganin gargajiya lafiyar fara.
Yaye akwai maganin gargajiya.
Ya mai maganin gargajiya lafiyar fara.
Farin jini a zo gidan Ladi Yar Fara.
Ya mai maganin gargajiya lafiyar fara.
Hatta san mu a zo gidan Ladi Yar Fara.
Ya mai maganin gargajiya lafiyar fara.
Nau'in nau'in cuta tana da magani.
Ya mai maganin gargajiya lafiyar fara.
Nau'ikan cuta tana da magani.
Ya mai maganin gargajiya lafiyar fara.
Ɗan uwa zo an sa amma da zuciya ɗaya.
Ya mai maganin gargajiya lafiyar fara.
Alhamdulillah, alhamdulillah, sauƙi ya zo daga Allah. Gidan Ladi Yar Fara tana da maganin cututtuka da dama kamar haka: basir, sanyi, shawara, atini, lamoniya, typhoid, sikila, ciwon daji, asma, sanyin ƙashi, tari, tsatsargiya, hawan jini, ciwon jiki, ciwon kai, ciwon ciki, sammu, yaye, ciwon haƙori, farin jini, har maganin mata tana da shi, olsa, ciwon ido, kansa. In dai aka zo gidan Ladi